Inna lillahi! Wasu 'yan ta'adda sun ƙwamushe ɗalibai guda 40 a jihar Filato. G-Fresh ya yi kace-kace da Hassan Makeup. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa a halin yanzu fa Najeriya ta ɗau tsumi. Inda a halin yanzu fa duka inda ka shiga a shafukan sada zumunta, kai ba ma kaɗai shafukan sada zumunta ba, in dai abu ne ya ƙunshi midiya irin su rediyo, talabijin da dai sauransu, za ku dinga cin karo da waɗannan labaru na ƙwamushe ɗalibai guda 40 na firamare a jihar Filato. Inda a halin yanzu fa wannan abu, ko kuma dai wannan fama da rashin tsaro da ake yi fa, ana so a ɗaɗɗaga wannan abu har ya je kunnen shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa dole sai ya sa fa hannu akan irin waɗannan 'yan ta'adda. To ya kamata ku dinga yin sharing domin ya je kunnensa. Sannan za ku ga yadda G-Fresh ya yi kaca-kaca da Hassan Makeup, inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na G-Fresh Kano State Material ya ba wa kowa tausayi, domin kuwa fa shi kanshi G-Fresh yanzu ya fara hankali bayan da ya rabu da matarsa, kuma alamu fa sun fara nuna akan fuskarsa na da na sani. Masu sauraron mu, bara na saka muku faifan bidiyon sai ku gane idan ku. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wanda yake kallon bidiyo na bai tsaya ya kalla wannan ya sharing ba, Allah ya isa tsakanina da kai, kuma ban ga amfanin yin media ba. How can a country develop when children are afraid to attend school? Darajar Annabi, ku tsaya ku kalla bidiyon nan kuma ku min sharing. I'm begging you, don't skip this video. The next few minutes. Forget whether you are from the north or the south, forget politics, forget tribe, just listen. Because this concerns the safety of every Nigerian child. At this point, I believe all schools should consider going on break until the security situation improves. This is no longer an issue affecting only one state or one region. Today, there were reporters and rumors that kidnappers had entered schools around Nyanya and Maraba. Whether these reports are true or not, the fact that parents rush to pick their children from schools before closing hours shows how scared people have become. I doubt many parents will feel comfortable sending their children to school tomorrow. Reality is that many of the kidnapping cases we have seen over the years started as rumors and warnings that people ignored until it became reality. Pray these current rumors remain rumors and never become reality. It's not the time for division. Whether you are from the north or the south, are all Nigerians. What hurts the most is how normalized these tragedies have become. Every kidnapped child is someone's son, daughter, brother or sister. Arewa gare ku, you guys are not talking about this thing the way you guys supposed to. Kun je gefe kun yi shiru. Da Sadiq Sani Sadiq albarka da Maryam in labari na. Shuri wata Salman kwana 90. Kuma Allah ya muku albarka, amma bayan su ba zan iya cewa ga wanda ya ɗauka wannan abin security yana magana akai back to back ba. Mun mai da kanmu kamar dabbobi. Da suke magana akan abin nan back to back. Kaina as an influencer ina da laifi da ban fito ina magana back to back ba. Inda voices ɗin wasu celebrities ɗin yake zuwa, namu baya zuwa. Pain of one region should be the pain of entire nation. Child should have to choose between education and safety. Question many Nigerians continue to ask is, how can a country develop when children are afraid to attend school? Parents are afraid to let them go. The security improves. Schools should consider going on break. Ban ga amfanin karatun da yaro zai je makaranta iyayen shi na fargaban zai dawo da rai ko za a da a ba su labarin aikin kidnapping ɗin shi ba. Arewa, ku farka, kullum sai kun farka sai ku koma bacci. Mu mun san cewa kun fi ƙarfin mu. Amma ba ku fi ƙarfin Allah ba. Kun fi ƙarfin gwamnatin da har yanzu ba a ɗau wani kwakwaran mataki ba, an ɗauka jinin 'yan arewa kaman na karnuka. Imagine an hayi mayaka su je kudu su kare mutanen kudu, amma yaushe ka ji an ce an haye mayaka da za su kula da ran 'yan arewa? Let's talk about ana mayi ba mu gani ba, ba mu ji ba, bai yi trending yadda nasu yi trending ba. Me aka ɗauke mu ne? Mu ba mutane ba ne? Kuma aka mu dinga cewa wai mu ɗaya, mu ba ɗaya ba ne. Da in abu ya faru a arewa ba za ka ji ana magana yadda ya kamata a yi magana ba, ko magana ka fito kai sai a zo ana threatening ɗinka. This point I'm not crying for content, wasu za su ce content ne. In kuka kalla cikin ido na kun san cewa akwai pains. Abin nan ya wuce yadda muke tunani, ba abu ba ne da za mu yi shiru a ɗan kaɗan, yana shafan kowa. From the north, I won't talk about insecurity in north. I think this insecurity is about region or tribe. Something that is currently happening nationwide. Haka da haka Maiduguri, you guys have normalized killing people in Maiduguri. An yi kidnapping 'ya'ya a Maiduguri. No one, like, I've not heard a voice. Ban ji wani magana kwakwara akan wani influencer na Maiduguri sun yi sati suna magana akai ba. Ba ku da influencer ne? Akwai influencer a Maiduguri ko babu ne? Enough is enough. Mu ba dabbobi ba ne. Mu ba dabbobi ba ne. We are not dabbobi. We are human.
Yi G-Fresh ko na mai ko na kabari yau ya san Maryam tana son zaman arme a cikin gidanka. Haba G-Fresh, haba G-Fresh, haba G-Fresh, G-Fresh, tsakani da Allah da Annabi mu hoto mu faɗi magana fa domin gaskiya, domin Allah da Annabi.
A zahirin gaskiya ba ta son zaman aure da ni, abokina. Wacce take son zaman aure da ni ne za ta dinga kutuntuma uwaye na ashar?
Kuma duk wanda ya sani ya san bana shaci faɗi, bana wa mutum sharri. Ba zan da za a yi in dai zan yi wa matata sharri, to ko zan iya wa ɗana da na haifa ma sharri. Bayan da za a yi mata sharri. A sharɗin yau daban, na gobe daban. Tana son zaman aure da ni, zan ɗauki wayarta. Wajen mun shafa wajen shekara ɗaya da auren mu, sai fa yanzu abin da ya fito fa, wannan maganar blocking ɗin tsinannin nan fa, sai fa yanzu abin ne fa ya fito fa. Wannan abin mun daɗe, na daɗe a wannan fagen fa ina ta fama. Wasu sun ce mana an ce wai in canja mata layi. To ko na canja mata layi, ai za ta iya riƙe lambar wanda take so ta abin da ba daidai ba da shi, kuma tana gidan aure na. A washe garin zan tafi show ɗin can namu ni da Adamu Zango a garin Kano. Wallahi, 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 wannan baiwan Allah ta ce Allah ya tarwatsa ka, Allah ya sa ka haɗu da accident, Allah ya sa, Allah ya tarwatsa ka, in Allah ya yarda ba za ka ga daidai ba, in Allah ya a wannan abu ne. Wannan matan da take gidana, matan da take gidana ne take min wannan addu'a. Kuma yanzu ta je ta haɗa, ta tafi Kano, ta haɗa kai da su Babiyana. Bari ku ganta a bayan Babiyana. Kun ganta? Wannan bidiyon ba ganta a bayan Babiyana ba? To tana garin Kano, tana garin Kano. Wacce muke wannan issue din da ita, na ce kawai ta tafi gida, kawai ta tafi Kano. Ya mana jama'a, kuna ji? Ku bani hankalin ku nan. Wacce take matan aure ta je tana cewa mutane wai na kore ta, na waye, na waye. Baccin ta ta sha mai daɗi ba a nan gidan, ta more, ta tashi daga bacci, ta haɗa kayanta. Ni ina kan live ma, kun san akan live nake kwana. Ni ina kan live ma, ita tana ciki ta gama haɗa abubuwanta, bayan asuba ta yi. Ni kawai the next thing sai na ga kawai tana wai za ta kira mota, kuma tana yi tana ta chatting da wani, tana yi tana ta chatting da wasu. Na rasa wa da wa take chatting. Ni kuma kawai na ƙyale. Abin da yasa na ƙyale, kawai ina tunanin gida za ta tafi. To ashe ba gidan tafi, Kano ta yi ko? To ta tafi wajen su Babiyana, wajen makiya waɗanda suke zagi na, wanda suke ci min mutunci. Kina matata, kin je kina ce musu wai kina bi na kuɗi. Ta yaya kike bi na kuɗi? Ta yaya? Wannan maganan kina bi na kuɗi din ba ƙaramin wannan ba, ba ƙaramin sharri kika ban ba fa. Ke kika bani ɗaukakar? Ke ki buɗe gidanki, ki buɗe live ɗinki, aje a baki gift ɗin mana. Na zo na gayyato mutane, ai duk wanda suka bani gift a ranan, ai da bakin su yadda na musu magana suka ce ita ta gayyace mu, ina muka santa, kai muka sani, kai mijinta. Na zo na ɗauko ki, na ɗauko ki akan gidana, na ce miki a ɗora gift ina duka akan ki. Aka ɗauki gift ina duka aka ɗora shi akan ki. Kawai yanzu da mun samu matsala, ya ki je ki ce wai za ki kai ni kotu, wai ai wannan gift ɗin, wai da na biya kuɗin haya, na yi waye, na yi waye, na yi waye, saboda haka sai na biya ki miliyan 1, na biya. Ke kika bani ɗaukaka akan wai akan miliyan 1? Matan da nake kashe mata, in na shiga ni da ke muka shiga H Medics, nawa nake kashe? Me miliyan 1? Me wani miliyan 1? In banda dai wanda suke dora ki a keken bera, suke dora ki, ba su da hankali, ba su da wayewa. Me miliyan 1? In na shiga H Medics da ke, nawa nake kashewa? Nawa ne miliyan 1? Nawa za me za ta mana a cefanen gidan nan? Ni da ke, ke kin sani. In na shiga H Medics da ke, eh, zaki ce a cefanen ai da shopping din da nake a H Medics duka ni da ke muke amfani da abubuwan. To wallahi tallahi saboda ke ne. Yau ba kya gidan nan. Yau ga baki ɗaya abincin 6,000 na ci. Abincin 6,300 ne da kan kifi irin point and kill ɗin nan, wannan kifi, wannan tarwada da tuwon semo da miyan agusi. Haka na ci na ƙoshi. Ga ayan fruit nan ina so, ina da su. Ga baki ɗaya ke ce ƙarfin kashe kuɗi duk saboda ke nake yi. Amma kuma ki je kina cewa za ki kai ni kotu saboda miliyan 1. To wallahi, wallahi, wallahi ba zan bayar. Kuma duk yanda za a yi sai kin kai ni kotun. Wanda ni in je kotun kashe miliyan 10 da ki zo abin da ban san hawa ba, ban san sauka ba. Har kyautar 600,000 na miki sanda ne wannan wasa. Ba ki baki aikin komai ba. Ke kika waki ɗaukaka ta, baki sanya aka yi na samu ɗaukaka ba, baki san komai ba. Kawai ki ce wai za ki kai ni kotu, wai saboda na ɗora ki akan live ɗina, na ɗora ki, na ce a ɗora gift ina akan ki. Na ce ni kar a ɗora a kaina, a ɗora akan matata, saboda wai ni ga ni mai mata. Na ga mata ai yanzu.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa 'yan masana'antar TikTok, musamman ma mata, sun fara fitowa inda suke magana da harshen Turanci, inda suke ta kokawa akan kwawashe wannan ɗalibai guda 40 na firamare da aka yi a jihar Plateau. Inda a halin yanzu fa mu ma muna miƙa sanarwarmu da babban murya zuwa ga shugaban ƙasa.
Wato Bola Ahmed Tinubu, da ya kamata fa a tsaya kai da ƙafa domin a samu wannan tsaro, ko kuma dai mu ce a samar da tsaro a Najeriya baki ɗaya. Sannan kun ga yadda G-Fresh Kano State Material fa yayi kace-kace da Hassan Makeup, inda a halin yanzu ni fa wannan rigima tasu ta fara bani mamaki, inda na ga Babiyana Queen of Update ta mayar da rigima kan Sayyada Sadiya Haruna. To shi ma fa gashi nan G-Fresh yana so ya mayar da rigimar tasa ta koma kan Hassan Makeup, amma kuma kowa ya riga da ya san fa Hassan Makeup baban kowa ne in dai a fannin faɗa ne a masana'antar TikTok, domin shi kaɗai ne mai tsinin tsinin. To ba za dai in faɗi komai ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.